Sunana Magaji Mato Ibrahim, Senior Advocate of Nigeria. A yau kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a Abuja ta yanke hukunci akan ɗaukaka ƙarar da muka yi a madadin client ɗinmu, Honorable Yusuf Datti Umar, ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Kura, Madobi, Garin Malam. Mun ɗaukaka ƙara a bisa hujjoji ƙwaƙƙwaru wanda muke tunanin cewa kotu ta ƙasa ba ta yi adalci ba hukuncinta. Kuma Allah da ikonsa, duk abin da muka zayyana wa kotu wannan ta ɗaukaka ƙara na shari'a da dokoki, ta yi na'am da mu, ta kuma yarda da cewa matsayinmu, abin da muka faɗa shine gaskiya, shine da kuma yake tare da doka. Saboda haka kotu ma ta soke hukuncin da ita tribunal ta yi akan cewa tribunal ta yi hukunci bisa kuskure. Kuma nazarin kotu na tribunal ba nazari ba ne da yake wakiltar doka, yake wakiltar tsari na rayuwa, yake kuma wakiltar tunani ma na ɗan adam, wanda ma mutum ko ba lauya ba ne ya kamata a ce ya san ya kamata. To a yau duk ta faɗi wannan abubuwa a hukuncinta, kuma ta kori, ta soke waccan ƙara, ta karɓi appeal ɗinmu, ta kuma tabbatar da cewa Honorable Yusuf Umar shine cikakken zaɓaɓɓen ɗan majalisa da ke wakiltar Kura, Madobi, Garin Malam. Kuma ta jaddada da cewa ko da bisa kuskure INEC dogaro da wancan hukunci da aka yi, wanda ba hukunci ba ne na tribunal, ta yi kuskure ta ba Honorable Ilyasu Kwankwaso takardar dawo da takardar certificate na cin zaɓe. Kotu ta ce wannan certificate ɗin, ko da shi ko babu shi, ta soke shi. Kuma kotu ta jaddada tabbacin haƙƙin shi certificate ɗin da aka ba Honorable Yusuf Datti. Ta kuma tabbatar da cewa wannan declaration da INEC ta yi na cewa shi ya ci zaɓe kuma shi cikakken memba ne na NNPP, kuma ya bar aikinsa a kan lokaci. In fact, kotu ma sai da ta yi magana, ta yi sharshi akan wannan cewa ya bar aikinsa fiye da ma lokacin da yake da kima, domin kotu da kanta ta ce ya yi kai wajen wata 8 kafin ma da barin aiki, kafin ma a zo a yi general zaɓe. To wannan duk abubuwa ne wanda ita kanta duk muka gabatar, suka zo suka yi sukar su, amma kotu ta yi watsi da sukar su, ta kuma tabbatar da cewa shi ne ya ci zaɓe. Muna wa Allah godiya, shi ma kuma muna taya shi murna, muna wa kuma jama'ar Kura, Madobi da Garin Malam murna, domin abin da suka zaɓa kotu ta tabbatar musu da shi. Muna musu addu'a kuma Allah ya sa duk abin.